من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا. كل حزب بما لديهم فرحون. فذرهم في غمرتهم حتى حين. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan yammaci na wani juma'a 9 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1444, daidai da ɗaya kenan ko 31? O mai ƙari ne to 31 ga watan uku shekara ta 2023 meladiya. Muna cikin suratun Nahal, mun kwana aya ta 117, za mu tashi ta 118 insha Allah. Wa alal ladzina hadu.
وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari daga Allah zuwa ga bayi, karantarwa ne da kuma faɗakarwa don sanin abin da ya gabata ga wa'yansu domin gyara kayanka. Ya ba mu labarin abin da mushrikai suka yi na Makka na haramta abubuwan da ya halatta da kuma sakamakon abin da yake kai su gare shi, mata'un qalilun wa lahum azabun alim. Sai kuma ya ɗauko mana labarin Yahudawa, alaihim la'ainullahi al-akbara. Wa alal ladina hadu, Allah ya ce kuma akan waɗanda suka zama Yahudawa, waɗanda suka ce inna huduna ilaik, Haramna ma qasasna alayka min qablu, mun haramta abin da muka kissanta maka shi kahin yanzu, kahin nan a wannan sura. Wato Allah yana magana cewa ya haramta ma Yahudawa wasu abubuwa waɗanda ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su a cikin wannan littafi. A can cikin surar da ta gabata, Suratul An'am, Allah ya ce wa 'alal ladina hadu haramna kulli dhi dhufur.
على الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
To kaga ma qasas Allahu 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Yace wa 'alal ladina hadu, kuma akan wa'annan da suka zama Yahudawa, Yahudun dai, haramna ma qasasna, haramna kulli dhi zufur, mun haramta musu duk abin da ke da akaifa na daga cikin wato tsuntsaye, wa min albaqari, daga kuma shanu, jam'i ne na baqaratin, kamar shajarun da shajaratun, wal ganam, da tumaki da awaki, haramna alaihim shuhumahuma, mun haramta musu kitsensu, duk kitsatsansu Allah ya haramta musu ci. Amma ba don kitsen na da matsala ba, ba don wayancan tsuntsayen suna da matsala ba, a'a don su ke da matsala, su wayanda aka haramta ma din su ke da matsala. Illa ma hamalat zuhuruhuma, sai dai abun da bayayyakinsu ya ɗauka, kitsen da ya makale cikin jikin dabba a baya wanda bai hita da sauƙi, aka ce to shi an halatta musu. Amma duk kitsen da za a samu cikin ciki irin wanda za a iya kwashewa haramun, sai dai su haƙura da shi. Awil hawaya, ko kayan ciki wanda ya cakuɗe a ciki, aw makhtalada bi'azm, ko wanda ya cakuɗe da ƙashi, shi ma wanda ya shige cikin ƙashi ko tsakanin ƙashi da ƙashi, shi ma an yahe musu su ci, amma banda wanda ke ɗebuwa da sauƙi. Zalika jazainahum, wannan shine muka saka musu bi baghihim, saboda ƙetare iyakar da suka yi a wajen bin dokokin Allah. Wa inna lasadiqun, Allah ya ce kuma lalle mu masu gaskiya ne haka da muka yi musu. Allah yakan tsananta ma bawa in ya tsananta ma kanshi. Haka nan ya faɗa a suratul Nisa, fa bi zulmin min allazina hadu.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما
Na'am, wa bi zulmin min allazina hadu harramna alaihim tayyibatin.
طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Allah ce fa bi zulmin min allazina hadu, saboda zalunci daga waɗanda suke Yahudawa, suna da zalunci, sun zalunci Allah mahaliccinsu domin suna shirka, sun zalunci bayan Allah don ba su yin adalci ga shugabanci, sun zalunci al'umma saboda ba su faɗa mutane gaskiya, sun karkace ko'ina. To saboda zaluncinsu kala-kala da suke yi, haramna alaihim ɗayyibatin, mun haramta musu abubuwa masu kyau. Kaga irin wancan kitse ɗin kenan, irin wayancan tsuntsayen, irin wayancan abubuwa masu daɗi ne masu kyau, amma aka haramta musu. Fa bi zulmin minhum, saboda zaluncin da suke yi. Wa bi saddihim an sabilillahi kathira, da kuma hana mutane gane addinin Allah da suke yi da yawa. To yau kan ai da ta bayyana, saddun an sabilillahi minhum aktharu wuduha. Yau yadda suke tare mutane daga addinin Allah yau ta bayyana, domin yau an samu kayan aiki da suke amfani da su wanda suke shagaltar da mutane. Sun shagaltar da mutane ta hanyar dukiya, hanyoyin neman kuɗi kala-kala sun fito da su wanda za su ɗauke hankalin mutane daga addininsu, haramtattu da wanda ba haramtattu ba. Sannan kuma hanyoyin kalle-kalle da sauran abubuwan na wasanni da ake yi yau a duniya, kullum cikin nazari suke wace irin wasa za su fito da ita za ta ɗauke hankalin mata da matasa.
To duka wannan hanyoyi na toshe mutane, sannan kuma amfani da dukiya wajen yaɗa barna da hana ci gaban addinin musulunci. Wannan duka yana daga cikin saddun an sabilillah da suke yi mai yawa, kuma suna nan suna yi ba su gushe ba. Allah kare mu daga shirinsu.
آمين.
Wa akhdhihim riba, da cin riba da suke yi, su ba da kuɗi su nemi ƙari ta hanyar da Allah ya haramta. Dama babban inda kasuwanci sai fi dogara a yau hanyar riba. Yau bankuna riba sun mamaye duniya ko ina, na cikin gida da na waje, da hanyoyin kasuwanci na riba wayanda suke fitowa da su duka suna nan. Wa qadnuhu anhu, alhali an hana su wannan wato mu'amala din. Wa akhdhihim amwalan nasi wa akalihim amwalan nasi bil batil, da cin dukiyar mutane da suke yi ta hanyar barna, ta hanyar da bata dace ba. Yanzu ko wannan wahala da suke ba mutane ta hanyar mulki na demokuraɗiyya, ai ba ƙaramin musiba ba ce, ba ƙaramin wahala ba ce. A ce misali yanzu kamar nan ƙasarmu duk shekara sai an yi sabon zaɓe, shekara 4, duk shekara 4 a sake zaɓe tun daga sama har ƙasa. Saboda Allah nawa ake kashewa? Wa akalihim amwalan nasi bil batil, kuɗin da ake kashewa suna da yawa, a kashe na gwamnati, a kashe na jama'a, har ma kashe mutane, a ɓata zumunci. Ana zaman lahiya da shugabanci sai a ce kuma shugabancin lokaci ya ƙare, a sake zuwa a sake wani sabuwar hitina, tunda ba hitina ce abin. Zumuncin da yake lalacewa Allah ɗaya sun iya kashi, addinin da yake lalacewa na mutane Allah ɗaya sun iya kashi. Dan wani komi yana yi dan dai ya sake komawa ga kujerar shi, yana iya kisa, yana iya shirka, yana iya ɓatawa da kowa. Kujerar nan ta hime ta aljanna shi ma, wallahi kujerar nan ga wani ta hime ta aljanna. A to duk wanda ya shirka dan ya hau kujera, kana ganin ya yarda da batun aljanna ma? Tunda ya san har Allah ya ce bai ba da aljanna ga mai shirka, kun bai da garantin zai tuba kahin ya mutu, bai ma garantin zai mutu akan kujera. Wa ya san iyaka wayanda suka yi abin da suka yi, an gama zaɓen kahin a rantsar da su su mutu, wayansu kuma sun fara ba su je ko ina ba su mutu. To a ɗauka ma mutum ya je ya yi ya gama, gamawa dai zai yi ko in ya gama kuma zai mutu. To ina batun riba a ciki? Saboda haka duk sharrin Yahudawa ne, kuma miyagun malamansu su suka haddasa demokuraɗiyya, su suka kawo ta. Su ma da shugabancinsu addini ke gaba, to malaman nasu na addini suka lalace, suka haɗa kai da masu mulki aka dinga zaluntar mutane. To shine ya kai mutanen ƙasa suka yi bori ƙasashensu na yammacin duniya, suka kori shugabannin da malaman daga mulkin gaba ɗaya. Suka yi hushi sai suka ce to amma cire addini a cikin mulki. Shine sanadin aka cire addini a cikin mulki. Sai ga an zo ana magana shugabanci a ce ba magana addini, wai duk addinin ka aje shi can masallaci, kai kuma kirista ka aje naka can coci, a haɗu ofis a yi aikin gwamnati, gwamnati daban addini daban. Amma kuma masu aikin na da addini, ka ji tuƙa da walwala, an yadda kowa ya addinin shi, amma addinin ya tsaya can waje, kada ya shigo wurin aiki. Kaga wannan ƙarya ce, ba gaskiya ba ce. Saboda haka haɗa fitina ne da ta da hankali da ɓata dukiya da ɓata zumunci da ɓata lokaci. Lalura ce kawai ta sa musulmi dole mu shiga don mu kare addininmu da al'ummanmu. Don haka wayannan su ne manufofin da ma mutum zai shiga ciki. Wa akalihim amwalan nasi bil batil wa a'tadana lil kafirina minhum azaban alima. Allah ya ce mun tanadi azaba mai raɗaɗi ga kafirai daga cikinsu. Saboda haka wannan shine abin da Allah ya musu. Zalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Na'am.
وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Thumma inna rabbak.
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Inda muka kwana jiya mun ji bayanin mushrikai, abubuwan da suka yi na haramta halas da sakamakonsu. Yanzu kuma inda muka tashi mun ji na Yahudawa ko? To sai kuma na musulmi masu sabo, su kuma Allah ya dawo kansu. Ya ce summa inna rabbaka, sannan lalle Allah mahaliccinka, lillazina amilu su, ga wanda suka aikata miyagun ayyuka, aikin da Allah ya hana suka aikata. Kamar yanzu a ce yadda aka gama zaɓe, laihi nawa aka yi cikin zaɓe? Sadija. To duk wanda ya san ya yi zunubi a cikin zaɓen nan, ya zagi ɗan uwan shi, ya yi da ɗan uwan shi, ya yi ɓarnar dukiya, ya yi ba da cin hanci, ya yi kaza, ya yi kaza, ya watsar da sallah, ya kwana bai sallah ba. Akwai su ko? Akwai wanda ma sun bar sallah sai an gama zaɓe, Allah ya sauwaƙe. To duk wannan zunuban da suka yi, lillazina amilu su'a, wanda suka aikata mummunan aiki, bi jahalatin, da jahilci. Wannan kaga sai Allah ya ce bi jahalatin. Sai wani cikin magabata ya ce kullu man asallaha fa huwa jahil. Duk wanda ya saba ma Allah to jahili ne. Ba ana nihin ba su san abun haramun ba ne, a'a, sai da suka jahilci Allah yadda yake, da girmansa da hushinsa da girman rahamarsa, sai suka saba mashi. Da a ce suna halarto wannan a lokacin da suke aikata zunubin, ai da ba su yi zunubin ba. Saboda haka wannan ya zama nau'in jahilci, wani nau'i ne na jahilci. Ba jahilci ne na rashin ilimin hukuncin ba, jahilci ne na mancewa da girman Allah. To duk wanda ya saba ma Allah, wanda ya aikata ɗaya daga cikin miyagun laifuka, to sannan kuma sun matabu, sannan suka tuba, min ba'di zalika, bayan an aikata wannan zunuban da suka yi, wa aslahu, kuma suka gyara. Yanzu mutum ya gane kurin shi, ce kai, mun hoyi ɓanna lokacin siyasa, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. To idan mutum ya yi nadama, ya dawo ya tuba, ya gyara, inda ya ɓata zumunci ya je ya gyara, inda ya zagi malaman shi ya je ya nemi su yahe mashi. Kasan malamai sun sha zagi a wannan siyasa ko? Me yasa za su yi magana addini, musamman muslim muslim? Wasu ba su ƙauna su ji wannan kalma. To saboda haka ka san ka zagi malamanka, ka zagi iyayenka, ka zagi maƙautanka, ka cuci, ka anshi kuɗin mutane, ka danne, an ce a raba mutane ba ka raba ba. To haƙƙin mutane ka maida musu, ko ka nemi su yahe maka. Wanda anna Allah kuma ka yi istighfari, shine tabu min ba'di zalika wa aslahu aqala'u amma kanu fihi min al-ma'asi, suka daina abun da suke yi na zunubi. Amma wanda yake yana nan shi yana akan bakashi, ko gobe siyasa ta dawo haka zai yi. Wani haka yake cewa, wani cewa malamai yake, in siyasar za ku shiga, ku cire rigar malantan, ku zo ku shiga mu yi tare. Wani malami ne sai ya ce shi ya cire rigar malantan ne, shi yasa ya shiga siyasa. To yanzu ya zama mi kenan? Ya zama ɗan siyasa kuma mara ilimin addini, ya aje ilimin addinin kenan. To kaga wani mummunan fahimta ne, wato wai sai ka aje rigar malanta sannan ka shiga siyasa, sai ka ce abin da babu alheri cikin shi. To ko kasuwanci in za ka shige shi za ka aje malantan ka ne? Ba haka ake yi ba. Ka je da malantar ka don ka gane halal ka yi, ka gane haram ka bari, ko ba haka ba ne? Kamar da shekuna ya faɗa, a Sheikh Ahmad Biyuke ya ce suna cewa malamai su daina sa baki ga siyasa, alhali mai ahalari ma gashi kusa kusa ya ce wala ya hillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Mai ahalari ya ce baya halatta ga musulmi mukallafi baligi ya aikata kowane aiki sai ya san hukuncin Allah a ciki. An yaf'ala fi'lan, kaga fi'lan na kira ce fi siyaqi mana, fi siyaqi sharɗi, an yaf'ala sai ce fi'lan. Kenan kowane aiki ya shigo bai halatta ka yi shi kai musulmi sai ka san hukuncin Allah a ciki. To idan ka aje malanta, ya za a yi ka san hukuncin Allah cikin siyasa tun da ka aje malanta ka shigo, ka koma jahili kenan. Kaga bai yi ba kenan. Kai ya kamata ka je da iliminka, mara ilimi kuma ya tambaya, aka ce wa yas'al ulama, ko ya tambayi malamai su gaya mishi hukuncin siyasa. Shin ita siyasa idan ana yin ta akwai addini, mutum na lura da addinin shi ko bai lura da shi? Wani musulmin malami zai maka wannan fatawa ya ce in ana harakar siyasa a mance da addini?
Ai babu abin da za a mance da addini in ana yin shi, babu shi, sai dai a mance da abun in ana yin addini. To saboda haka wanda duk ya san yayi irin wannan taɓargaza da kasassaba da baki ko da aiki, ya tuba ya gyara kawai. To idan ya tuba sai Allah ya ce mi? Thumma tabu wa aslahu inna rabbaka min ba'daha lagafurur rahim. Hadda taukidi yasa wallahi Allah zai gafarta masa kuma zai masa rahama. Saboda haka duk wanda ya san yayi barna a cikin sha'anin siyasa to ya tuba, lokacin tuba yayi kafin mutuwa ta zo. Wanda ya san yayi barna a cikin sha'anin kasuwancinsa, yanayin da aka hito yanzu na kasuwanci, wasu sun yi barna saboda matsalar canjin nan da aka yi. Haka ne ko ba haka ba? Matsalar canji, rashin cash ya sa an sha kashi, ko haka ba? Kuma mahi yawa mutanenmu ne suka wahal da junansu a ciki ƙiri-ƙiri. Da wata matsala ta zo sai a maishe ta business, shikenan ta zama kasuwanci. Aka kama sai da kuɗi, ma'aikatan banki sun taɓa, sun aikata, yan POS sun shiga, 'yan kasuwa sun shiga, kowa da 'yan canji su ma sun shiga, tun daga da masu sai da fetur su ma ga sunan da nasu. Tun daga can tushe matsalar take, masu fetur can tushe, manyan diloli, tun daga can ka je sayi, ga gwamnati ta ce farashi kaza, amma can an zo sai da sai a saida musu ba akan wannan farashin ba, su kuma su zo su aza yadda suke so. Yau a ce ɗari kaza, gobe kuma a raba sakula a ce ɗari kaza, jibi kuma a raba. Tun ana 200 har aka dawo 220, 230, aka yi ta ƙarin naira goma goma kullum har ta kai 350. Gwamnatin kuma na zaune tana kallo. To duk wanda ke da hannu cikin wannan sun san sun aikata. Kuɗi da kuɗi a zo canji a ce ka kawo a baka 100,000 ka biya, a baka 80,000 ka biya 100,000. Riba, ribal fadal ga ta nan bayyane, wadda Allah ya tsine mai bayarwa da wanda aka ba. Wa ya san iyakar tsinannu da suka samu tsinuwa akan magana canjin nan, da wanda suka haddaso shi kun ba su ɗauki matakin da ya kamata a samu walwala da ci gaba ba, aka shigar da mutane cikin matsala. Dukkansu sun aikata wannan zunubai a cikin wannan lokaci. To yanzu lokaci yayi da za su tuban mu Allah, kowa ya nemi gyara, ya nemi yafiya inda zai nemi yafiya, haƙƙin Allah ya tuban mu Allah, tsinuwan nan ya samu ya hita kahin ranar mutuwa shi gamuwar shi da mala'ikan mutuwa. Duk wanda ya tuba ya gyara, Allah ya ce lagafurur rahim, hakika Allah mai gafara ne mai jin kai. Allah subhanahu wataala zai gafarta masa. Allah ya gafarta mana. In ko baka tuba shi Allah ba zai yahe maka ba, sai kun gamu ka gane hukuncin abin. Yanzu dai ana tallata maka tuba tun kana da rai. Allah gafarta mana. Na'am. Inna Ibrahim.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Shakira.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Wa atainahu fid dunya.
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allahu akbar. Allah kuma ya dawo mana da bayanin wani babban waliyi nashi cikin manya-manyan annabawa, ulul azmi minar rusul, cikin shugabannin manzanni gaba ɗaya manya-manya guda biyar: Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan a cikin mutane gaba ɗaya, cikin bayin shi gaba ɗaya ya zaɓe su. Su kuma cikinsu biyu sun fi sauran, Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikinsu kuma ɗaya ya fi ɗaya, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To Allah yana bayyana matsayin Annabi Ibrahim, abul anbiya. Allah ya ce inna Ibrahim, Lalle Ibrahim kana ummatan, ya kasance shi kadai matsayin al'umma ɗaya. Qanitan lillah, mai da'a ga Allah, hanifan, mai kauce ma ƙarya, mai tsayuwa akan gaskiya ko ta wani hali. Wannan duka muƙamai ne da Allah ya ba annabi Ibrahim. Ya kasance duka yana da wannan muƙamai. Sannan na huɗu, walam yaku minal mushrikin, sam bai zan cikin mushrikai ba. Huwa umma, huwa qanitun, huwa hanif, huwa muwahhid. Wannan abubuwa guda huɗu duka Allah ya tara mashi. Shi al'umma ne. Menene al'umma? Al'imamu alladhi yuqtada bihi, wato shugaban da ake koyi da shi. Alqanitu huwa al-khashi'ul mudi', shine mai tsoron Allah, mai bin Allah. Alhanif kuma almunharifu qasdan an shirki ila tauhid, wanda ke karkace ma wato ƙarya da kai da gaske ya koma zuwa ga tauhidi, ya bijire ma shirka, ya tsayo akan tauhidi. Wannan shine siffofin da Allah ya ba annabi Ibrahim. Qala Sufyan ath-Thawri rahimahullah an Salama ibn Kuhail an Muslim al-Baddin an Abi al-Abidin an Abi al-Abidin annahu sa'ala Abdullah ibn Mas'ud. Wannan malami ya tambayi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya da shi, anil ummatul qanit, me ma'anar al'umma alqanit idan aka kira mutum da wannan suna? Abdullahi dan Mas'ud, masanin Qur'ani, masanin shari'a, malamin hadisi cikin manyan malamai na sahabbai, malamin Abdullahi dan Abbas, sai ce al'ummatu mu'allimul khair, wanda ake ce ma al'umma shi kadai mai koya mutane alheri, wanda ya karanci littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karanci hukunce hukuncen Allah da ya saukar, yake koyar da mutane, shine al'umma, shi kadai al'umma ne. Wal qanit, wanda ake ce ma alqanit, al-mudi'u lillahi wa rasuli, wanda ke bin Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aje ra'ayinsa ya bi abin da Allah ya ce da manzonsa. Kenan in kai ƙoƙari kai ma kaci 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 ka sha ka koshi ka bunƙasa cikin shari'a, kana iya samun naka matsayi ka zama umma, ka zama qanit. Da Allah ya ce innal muslimina, ba sai ka kawo ba ko, wal muslimati ko, wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati. Kaga mahallin shahid kenan. Yadda ka san akwai sunanka muslim, akwai sunanka mu'min, to akwai kuma qanit, akwai kuma sadiq, akwai kuma sabir, akwai kuma khashi', akwai mutasaddiq, akwai kuma sa'im, akwai zakir, har zuwa hafiz. Duk ga sunayen sifofi nan guda 10, duka da aiki ne ake samun su. Don haka annabi Ibrahim da Allah ya bashi wannan shaida shi daga Allah ne. To kai yanzu wa zai baka shaida? Sai dai kai baka jira Allah ya baka can tsakaninka da shi. Amma yanzu babu inda za a yi wahayi cikin littafin Allah a hito da kai a ce ma kai ma ummatun qanitun. Amma annabi Ibrahim ya samu, Allah ya azurta mu da shi. An ruwaito daga Malik ya ce qala ibn Umar, shi ma Abdullahi dan Umar ya fassara wannan kalma, ya ce al'ummatu alladhi yu'allimu an-nasa dinahum, wanda ake ce ma al'umma wanda ke karantar da mutane addininsu. Don haka albishirin malaman sunna masu koya mutane addininsu, ku yi haƙuri da wannan, ku haɗe kwaɗayi, ku tsaya ma gaskiya. Allah ka taimake mu. Imam al-A'mash ya yi rawaito shi ma daga Hakam, daga Yahaya ɗan Jazzar, daga Abul Abidin, ya ce ja'a ila Abdullahi, ya zo wurin Abdullahi shi da ya gabata ɗazu, faƙala ya ce man nas'alu idza lam nas'alka. Abdullahi ɗan Mas'ud, in ba mu tambaye ka aya, fassara aya ba, wa za mu tambaya? Fa ka'anna ibn Mas'udin raqqa lahu, kamar dai shi Abdullahi dan Mas'ud ya yi mai sassauci. Fa qala, ya ce akhbirni anil umma, ina son ka sanar da ni me ake nihi da al'umma. Fa qala, sai ya ce allazi yu'allimu an-nas alkhair, mai koya mutane alheri. Muna dai ji tahiyya, magana na tahiyya guda ko, domin su ne fa ake koma gare su a san ma'anan abin da Allah ke faɗi. Duka ga su Hafiz Ibn Kasir ya kawo. Wa qala Sha'abi, Imamu Sha'abi babban malamin hadisi ne cikin magabata, shi ma ya ce Haddathani Farwa ibn Nawfal al-Ashja'i qala qala ibn Mas'ud, shi ma Abdullahi dan Mas'ud ya ce, bari mu ji wata sabuwa, yace inna Mu'adhan kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Babban magana. Abdullahi dan Mas'ud babban sahabi wanda manzo Allah ya ce wanda ke so ya ji Qur'ani ɗanye sharaf kamar yadda aka saukar da shi ya saurari karatun Qur'ani na Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Abbas yakan je ƙofar gidan shi karatu yana neman ilimi, in ya cin mashi yana cikin gida bai iya mai sallama, bai aika yaro, sai dai ya kwanta ƙofar gidan na habbaci ya ɗauke shi, iska ya kwaso rere yana baɗa mishi a kai, sai in ya hito ya cin mashi butu-butu da ƙura, ya ce haba ɗan gidan su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai a matsayinka na ƙanin manzon Allah ka zo gidana ka kasa aika mini. Ya ce haka aka ce mu girmama malamanmu. To shi ne kaga malamin malamin malamai ne shi ke fatawan. Ya ce inna mu'azan kana ummatan qanitan lillahi. Yaya aya ke cewa inna ibrahima kana ummatan qanitan lillahi. Abdullahi dan Mas'ud sai ya ce ma Mu'azu bin Jabal sahabi, ya ce Mu'azu shi ma ya zama al'umma kun mai da'a ga Allah. Inna mu'azan kana ummatan qanitan lillah. Ai in ka ji wannan kai ma hankalinka zai tashi, ko ba haka ba? Yawwa, da ya faɗi haka faƙultu fi nafsi, shi wanda ke saurare al'imamun Naufal al-Ashja'i ya ce sai ni ji abin ya yi min nauyi cikin zuciya, a kira wani mutum yadda Allah ya kira annabi Ibrahim, Abdullahi dan Mas'ud ya kira Mu'azu dan Jabal ya ce min shi ma ya zama haka nan. Ya ce sai ni ji abin ya yi min nauyi, sai ni ce gali da Abu Abdurrahman, na kasa yin shiru, sai ni ce baban Abdurrahman ya yi kure, wato yana nufin dan Mas'udu ya yi kure da ya yi wannan kalma ga Mu'azu. Ya ce inna ma qala Allah inna Ibrahima kana ummatan qanita. Abinda muka sani Allah ya ce ma annabi Ibrahima shi ya zama al'umma guda kuma mai da'a ga Allah. Faƙala sai ce a tadari mal umma wa mal qanit. To kahin ka ce yayi kure, ka san ma'ana abinda ake nihi da al'umma ga mutum? Me ake nihi da cewa ya zama qanitan lillahi? Kahin ka ce ya kuskure, ka san fasarar kalma? Qultu sai nace Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzonsa su suka san abin da yake nufi. Qala sai ce al'umma allazi yu'allimu an-nas alkhair. Wanda ake ce ma al'umma shine wanda ke karantar da mutane alheri. Wani alheri? Wanda annabi Ibrahim ya karantar, wanda Allah ya saukan ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar shi gare mu a karantar da al'umma. Ya ce wal qanitu, wanda ake ce ma qanitu kuma almudi'u lillahi wa rasulihi, mai bin Allah da manzonsa. Wa kazalika kana Mu'az. To ai Mu'az haka yake. Akwai mai musun cewa Mu'azu mai karantar da alheri ne? Akwai mai musun cewa Mu'azu bin Jabal mai da'a ga Allah da manzonsa ne? Shi fa manzon Allah ya zaɓe shi, ya amince mashi, ya ce ya je ƙasar Yaman ya koya musu abin da aka aiko su da shi. Manzon Allah ya ake shi wakili jakada, ya zama madadin shi ya je karantar da addini. Kuma ya ce mishi ya Mu'azu inni uhibbuka, ya kai Mu'azu ni ina son ka, kakka yadda kowace sallah ka yi ka gama baka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Irin yabon da Annabi sallallahu alaihi wasallam Mu'azu yana da yawa. Shi Mu'azu yana cikin manyan kibarun muallimi sahaba, yana cikin manyan malaman sahabbai. To shi wannan da ke yabon shi dan ajin su guda, dan ajin su ne. Shi wanda ya faɗa mishi haka dan ajin su ne, ajin su guda, Abdullahi dan Mas'ud, Mu'azu bin Jabal. To duka su ne cikin manyan malamai. In ana magana ilimin da Allah ya kuma manzon shi da shi, to suna cikin manyan waɗanda suka ɗauko wannan ilimi. Manzo Allah ya ce afradukum Zaid, wanda ya fi ku sanin ilimin gado shine Zaidu. Ilimin fiqhun shari'a shina cikin na gaba gaba a cikin sahabbai. Ilimin Qur'ani waɗanda suke sun samu certificate daga manzo Allah, shahada cewa su alarammomin Qur'ani ne daga manzo Allah, cikin ɗaliban manzo Allah duk suna cikin su wayannan. Don haka ɗaya ba ɗaya shaida.
Kuma shi wannan da aka ba shaida yana da irin kwatancin wannan shaida daga manzon Allah. Shin za mu yadda da wannan kalma ko ba za mu yadda ba? Za mu yadda dole. Saboda haka shi ma ummatun ne kuma qanitun lillah, amma ba irin na annabi Ibrahim. Ai wannan ne yake sai ya ji an so, nan ne yake son ya ji an so. Mun yadda ummatun ne qanitun, amma ya kai annabi Ibrahim? Haba, ko alama. Ai annabi Ibrahim khalilullahi. Ai in dai ka cire annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to babu wani annabin da ya kai annabi Ibrahim, babu shi. Shi Allah ya zaɓe shi, kuma shi gashi Allah ya bashi shaida da nassin Qur'ani. Shi kuma wancan kaga an ga yayi kama da haka nan ne aka bashi, kama da wani kuma ba ta wani, amma dai shi ko ya kama hanya. To mu ma sai mu kama hanya mu koyar da mutane alheri. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce man alima wa amila wa allama nudiya fi malakutis samawati aziman. Duk wanda ya ilimin addini, ya yi aiki da shi, ya karantar da shi, haccan sama mai girma ake kiran shi, mai girma ne. Don haka kan wanda ya yi wasa da ilimin addini, kai ya wasa kuma da aiki da abin da ya sani, kuma kakka yi wasa da karantar da abin da ka sani kuma don Allah, to babban mutum kake, kakkare na kanka. Allah ya taimake mu. Don haka ya ce wannan shine abin da Abdullahi dan Mas'ud yake, wa kana mudi'an lillahi wa rasulihi. Wa qala Mujahid, shi ko Mujahid ya tashi fasara me yayi ma'anan ummatan qanitan, yace ummatan ai ummatun wahida. Abinda ake nihi annabi Ibrahim al'umma ne, ma'ana shi matsayin al'umma guda yake, kama a ce al'umma annabi wani, al'umma annabi Musa, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi Isa, annabi Hudu, annabi Salih, annabi Nuh, a duk al'ummomi ke gare su ko? To annabi Ibrahim matsayin al'umma guda yake irin wa'annan al'ummomin shi kadai. Kaji wata fasara kenan ta Mujahid. Wal qanitu al mudi', al qanitu ya ce mai da'a ga Allah, kaga ya haɗe da waccan fasara. Wa qala Mujahidun aidan, hayya Mujahid ya ce, shi ko Mujahid almajirin dan Abbas ne, Abdullahi dan Abbas kuma almajirin dan Mas'udu. Kaga almajirin almajiri ne yake fasara ta daban da ta malamin malamin shi, amma dukkan su za su haɗe. Ya ce kana Ibrahimu ummatan, annabi Ibrahim ya zan shi kaɗai matsayin al'umma, ai mu'minan wahdahu, ma'ana shi ya zan mumini ne shi kaɗai adda imani. Wannasu kulluhum idzaka kuffar, amma mutane a zamanin shi lokacin da yake haka duk kowa kafiri ne. Ma'ana ya yi zama a duniya annabi Ibrahim shi kaɗai an musulmi mumini, duk sauran mutane kafirai ne. Kaga anan ma ya tabbata ne al'umma wanda yake a duniya shi kaɗai adda imani, duk saura ana kafirci. Allah ya aiko shi yana kira ga imani, ai shi kaɗai ya zama me? Ya zama al'umma kenan. Wannan abin da Mujahid ya faɗa kenan, kuma wannan fasara ita ce ta yawa ta fi shahara akan wannan aya, inna Ibrahima kana ummatan, annabi Ibrahima al'umma ne, ma'ana ya yi zama lokacin da shi kaɗai ne mumini a duniya. Don haka ya kira mutanensa suna bautar tauraru, babansa yana shugabancin hedikwatar shirka Azara, ya kira shi, kun san irin gwagwarmayar da ya yi da baban shi, har ya ce zai tsine mishi ya je ya ba shi wuri. To duka wannan gwagwarmayar da ya yi a lokacin shi kaɗai ne musulmi a duniya. Sai matan nan tashi ta zo ta musulunta kafin ya aure ta, Sarra, wadda malam Bahaushe ke ce Masaratu ko, ta zo ta musulunta. Lokacin da ya hijira da ita, mutanensa sun jefa shi wuta, Allah ya kubutar da shi, za su shiga Misira. Sai sarkin garin ya nemi a kawo ta, sai ce in kin je ki ce ke yar uwata ce, dan babu wani mai musulunci ba mumini a ƙasar nan in ba ni da ke ba. Ka kenan kahinta musulunta waye ke cikin musuluncin? Shi kadai ne. To da Saratu ta shigo ta musulunta sai suka zama su biyu. Ya yi gwagwarmaya da mutanensa har ta kai lokacin da aka jefa shi wuta, Allah ya tsamar da shi, har ya yi hijira. Daga shi sai ita ne masu imani. Lutu ya gamu da su, shi ma ya imani, suka zama su uku. Kaga ya tabbata kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikina. Wanda ya gaji ƙira gumaka gidansu, Babansa shine shugaban bautar gumaka, amma kuma shi bai taɓa shirka ba. Ya cancanci yabo ko bai cancanta ba? Haihuwa ɗaya, duk shekarun nan da ya yi kusan 100 bai haihu ba. Ya samu ɗa namiji na farko, aka ce ya kai shi Makka da shi da uwar, ya kai su can ya aje, kuma ya dawo nan Misira Sham ya ci gaba da da'awa. Shi ne bai sake komawa wurinsu ba sai da ɗan nan ya girma har ya yi aure. Ya sallama su ga Allah, babu cin shi babu sha, ya bar su ga Allah. Matar sai da ta kira shi yana juyawa tana tambaye shi, wai Allah ne ya ce ka ban mu nan? Ya ce Allah ne ya ce an bakku nan. Ta ce tun da ko shi ne ba zai walakanta mu ba. Da ɗan ya girma ya isa ya kai babban mutum, ya je ya same shi ya ce Allah ya ce in gina ɗaki a nan, za ka taimake ni? Ya ce zan taimake ka. Suka yi ginin ɗakin Ka'aba har suka ga inda yake cewa iz yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Isma'il.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Suka gina ɗakin Ka'aba, shine awwalu baitin wudi alin nas. Bayan haka nan kuma Allah ya ce shi yanke ɗan nan da wuƙa. Shine ɗan farin namiji, ɗan amarya wadda bai taɓa haihuwa ba sai shi, kuma ya yadda zai yanka shi. Ya zo ya sanar da ɗan, Allah ya umarce ni in yanka ka. Ɗan shi ma ya sallama, ya ce ya abati fa'al ma Umar. Baba.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Allahu akbar. Da ya kai isa babban mutum mai aiki wanda zai amfani kanshi da iyayen shi, sai ya zo ya ce masa ya kai ɗana, na yi gani a cikin mafarki an umarce ni in yanka ka. Mafarkin annabawa kuma gaskiya ne. Ya ce baba ka yi abin da aka saka. Kaga ɗan ya samu tarbiyya, kuma gashi shi kaɗai ya tashi a daji, daga shi sai mahaifiyarsa. Allah ya zaɓe shi, ya kwantar da shi, ya ɗauko wuƙa da gaske da niyyar zai yanka. Dama Allah jarba shi yayi. Falamma aslama wa tallahu lil jabin.
فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Na'am. Lokacin da ya kwantar da shi ya ɗauko wuƙa zai yanka, kaga aslama duk sun sallama da baban da ɗan. To wane ne ya fi ƙarfi dauriya? Uban nan da zai yanke ɗan nan guda wanda shi kaɗai ne, ko ɗan da ya kwanta ya miƙa ya ce a yanke shi? Taɗija, wanne ne ba wanne ne ba? Saboda haka duka Allah ya yabe su. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, lokacin da suka miƙa wuya suka amince da hukuncin Allah. Wannan duk yana cikin abin da yasa Allah ya zaɓe shi ya zama qanitan lillahi, ummatan qanitan lillahi. Sai Allah ya kira shi ta harshen mala'ika, ya Ibrahim, ya kai Ibrahim dakata, qad saddaqata ru'ya, haƙiƙa ka gazgata mafalkinka, ka cika wannan hukunci, ya isa bakin nan ba sai ka yanke shi ba, dama ba nufin ake ka yanke shi ba. Saboda haka Allah ya ce ka zan mai ihsani, haka nan muke saka masu kyautatawa. To irin wayannan abubuwa da Allah ya umarci Annabi Ibrahim dan ya jaraba shi suna da yawa. Duk abin da Allah ya ce yayi, yayi. Allah ya ce wa izibtala Ibrahima.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين.
Kaji karewa da karau kenan. Wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin, ka tuna lokacin da Allah ya jarabci Ibrahima da wasu kalmomi da wasu hukunci-hukunci da dokoki, duk abin da Allah ya ce yayi sai ya yi shi.
Babu inda ya saba ma Allah ko sa guda. Fa atammahunna, Allah yake bada shaida da kanshi, yace sai ya cika cicicip. Yanzu ko sallah azhar kai ka cika da kyau? Ni na cika da kyau? Wane mu? Sallah guda da wuya a samu cikin wanda ya sallah azhar da kyau, tun daga kabbara har salama babu matsala. Baka taɓa yin tunanin ko ce fa gidanka a ciki ba, baka yi tunanin buɗe baki, baka yi tunanin mai kai tunanin mai ka tunanin ɗinkin sallah ba, mai kai tunanin yaranka me suke ciki ba, baka yi tunanin wurin aikinka ba. Ka cika ruku'i, ka cika sujada min al-alifi ila ya. To wannan sallah guda ma kenan. Sauran salloli fa, azumin ka tun daga farkon Ramadan har ƙarshe, wuni guda ka yi shi cif, baka saba ma Allah ba, baka yi giba kowa ba, baka yi ƙarya ba, baka yi wani abin da zai rage lada azumin ba. Duk abin ka yi shi 100%. Don Allah ana samu? Wallahi da wuya. Akwai na ƙasu da yawa ko? To shi fa annabi Ibrahima ibtalahu rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Dokokin da Allah ya jarabce shi, duk ibada da aka ɗora mishi ya yi ta daidai yadda Allah ke so. Allah ya ce ya cika. Allah ka taimake mu, Allah ka cika mana. Ƙala, sai Allah ya ce masa inni ja'iluka linnasi imama, ni ko zan sanya ka shugaban mutane. Shi yasa ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin, kuma shakiran li an'umi. Kaje wani ƙarin girma, mai godiya ga ni'imomin da Allah ya yi mashi. Wannan ni'ima ce ya mishi ko ba ni'ima ba ce? Taimaka mashi a miƙar da shi. Wa ya taimake shi haizan haka? To kuma ya gode ma Allah. Kaje wani babban makami kuma. Allah shi ya maka arzikin dukiya ka gode, arzikin lafiya ka gode, arzikin ilimi ka gode, arzikin jama'a ka gode, arzikin kaza, arzikin kaza ka gode, arzikin mulki Allah ya yi, an yi gwagwarmaya ka kujera kai kaɗai ka ci, ka gode ma Allah. To wannan ma babban ni'ima ce, ka samu ka yi ma Allah godiya, baka saba ma Allah da ni'imar da ya baka ba. To shi ni'imar da ya bashi shakirar li'an'umihi, ba ga ni'ima ba, an'um ga ni'imomin da ya masa. Ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu, kuma ya shiryar da shi ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya miƙaƙƙiya madaidaiciya. Da haka yace wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Allah ya ce hakika mun ba Ibrahima shiriyarsa min qablu, tun da wuri, tun yana ƙarami bai taɓa shirka ba, gashi gidan shirka. Allah shine ke da falalarsa. Zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Wani sai ga ya tashi cikin yan bid'a amma bai bid'a. Wani ya tashi cikin kabilar su duk mahi yawa shirka ake amma bai shirka ba. Wannan taimako ne na Allah. Allah ka taimake mu. Wa kunna bihi alimin, Allah ya ce mun kasance masana muke ga Annabi Ibrahim. Wa atainahu fid dunya hasana, Allah ya ce kun mun bashi kyakkyawan sakamako a duniya. Ja'alna lahu khairar dunya min jami'i ma yahtaju al-mu'minu ilayhi. Duk abun alherin da mumini ke bukata Allah ya ba Annabi Ibrahim shi a duniya, wanda zai kammala shi fi ikmali hayatihi tayyiba, wanda zai kammala rayuwarsa ta zama mai daɗi. Kamar yadda ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Can ko to Allah ya ba Annabi Ibrahim alhayata tayyiba. Abubuwan da Hafiz Ibn Kasir ya kawo da malamai na abun da ake ce ma alhayatu tayyiba wanda mumini zai hada duka Allah ya ba Annabi Ibrahim. Don haka Allah ya zabi Annabi Ibrahim. Wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kuma shi a lahira yana cikin salihai. Allah yakan siffanta annabawa da salihanci, amma mukamin kamar yadda yake tun farko, ai manzanci shine gaba, sai annabta, sai siddiƙiya, zama siddiq, sannan a zo ga salihanci. To kuma sai kaga Allah ya zo ya siffanta annabi manzo, Kuma salih sai ba shi salihanci. Shi salihin mutum shine wanda ya tsare dokokin Allah, abubuwa na ibada na farilla da Allah ya farlanta mishi ya kiyaye, ya kuma nisanci kaba'irul zunub, duk manyan zunubai da Allah ya haramta ya nisance su, ya zama mutumin kirki. Yadda duk kasan kalmar salihu a ce mutum na ƙwarai, shikenan shine salihu, mutumin ƙwarai, mutumin kirki, wanda haƙƙin Allah ya gwargwado ya kiyaye, haƙƙin bayan Allah gwargwado ya kiyaye, bai zaluntar mutane. To kaga wannan suna ne general, wanda shi manzon Allah da ya zama manzon Allah ya zama na ƙwarai ko bai zama na ƙwarai ba? Wanda yake annabi ya zama na ƙwarai ko bai zama na ƙwarai ba? To shi yasa suna ne wanda yana shiga ko ina. Duk matakin da mutum zai samu na koli ga daraja a cikin addini, to yana ɗaukar sunan salihi. Don haka suna ne na gama gari wanda kowa zai samu. Amma in ya tsaya ga salihun kawai, bai samu manzanci, bai samu annabta ba, to yana salihi ƙasa ga manzanci, ƙasa ga annabta. In ko ya hada da wayancan, to salihi, annabi, manzo duka shine. Shine Allah ya ce mai yadi Allah war rasula.
يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
wa hasuna Wa ke bayarwa?
ذلك الفضل من الله
وكفى billahi alima. Allah ka bamu. Wa man yadi Allah war rasula, duk wanda ya bi Allah da manzonsa, kun gani abin da za ka yi kenan, abin da zan yi kenan. Fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, to wayannan suna tare da wayanda Allah ya ma ni'ima, minan nabiyina, daga annabawa. Nan an hada annabta da manzanci, domin kalmar annabta in ta zo ita kadai tana wakiltar manzanci a wani wuri, manzanci yana wakiltar annabta a wani wuri. To nan ta wakilce su, minan nabiyina, sai ce mi wasiddiqina, haka ne, da siddiqai. Kaga manzanni da annaba duk sun shige can, sai siddiqai, wa shuhada, da shahidai, wa salihin, da salihan bayi. Kaga suna ciki. Shi shahidi ba salihi ba ne? Salihi ne, amma sai ya samu shahada. Kamar yadda annabi salihi ne sai ya samu annabta, kamar yadda manzo salihi ne sai ya samu mi manzanci. To haka wanda ya shahada ya ƙara ɗagawa daga salihanci ya haɗa da shahada. Allah ka bamu. Za waƙa zalikal fadlu min Allah, wannan falala wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya ce wa'annan sai daidai su zan abokan tafiya. Duk mai son abokan tafiya ya shiga cikin wa'annan. In ka samu shiga cikin wa'annan, in dai baka samu manzanci ko annabta ba, ka ko ba kaga zan ba mu samu yanzu ta wuce. To shahada fa ta wuce? A tana nan ana samu. Yawa salihanci fa, zama salihi a available, tana nan kowa na iya samu. Saboda haka wannan su suna nan. To ka yi ƙoƙari ka samu shiga cikinsu, ka zama abokin rakiya. Yanzu ko ka nemi shahada da salihanci. Shi salihanci duk wanda ya hita ciki da an gama da shi, general ne, kowa na iya shiga. Kuma duk wanda ya zama salihi, duk sadda aka yi sallah, duk wanda ya sallah sai ya mishi addu'a, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Duk mai son addu'an musulmin duniya, kowa ya mai addu'a, to ya zama salihin mutum. Kowa ya sallah sai ya mai addu'a, farilla da nafila. Inda ya yi tahiya sai ya maka addu'a. To ai fa a zama salihin, a zama salihin, ai nema ake yi. Allah ka bamu. Zalikal fadlu min Allah, wannan falala ce daga Allah. Wa kafa billahi alima, Allah ya isa zan masani ga wanda as-salihi. Allah shi ke ba da shaida. To lokaci yayi ko? To za mu tsaya nan insha Allah. In muka dawo za mu tashi aya ta gaba. Allahumma ja'alna min ibadika salihin.
Masha Allah, barakallah.
الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Allah ya mana jagora.
Amin.
Allah ya tsare mu, ya tsare imanin mu.
Amin.
Allah ya ba mu zaman lahiya ƙasar mu.
Amin.
Malaman mu da suka zo na, Allah ya saka musu da alheri, ya sa wani mizanin shigan su aljanna.
Amin.
Mu kuma da ke saurari, Allah ya ba mu ikon aiki da shi.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Amin.